بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatukan mu na karatun fiqhu. Muna kuma a cikin littafin fiqhu sunna na babban malami Sayyid Sabiq, tare da ta'aliqin sa na Tamamul Minna na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, da kuma Mustalol Hadis na babban malami Professor Mahmud Tahan, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. A wannan rana ta Laraba, dare na Alhamis, wanda ya daidai da 26 da watan Shawwal, shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 23 da watan 4, shekara ta 2025. A wannan shine darasinmu na 24 a cikin wannan littafi, inda muke cikin at-tayammum. Satin da ya gabata mun fara wannan babi yayin da muka yi ta'arifin abin da ake ce ma taimama. Mala yake cewa taimama a harshen Larabci shine mutum ya nufaci wani abu, a shari'a kuma shine mutum ya nufaci yin taimama tare da shafin huska da hannuwa don halaccin sallah. Daga nan muka ga dalilai wanda suka tabbatar da shari'a cikin Alkur'ani, aya da take cikin Suratul Nisa da Allah madaukakin sarki yake ambatan cewa: ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Sannan ya ka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ambatan ju'ilatil ardu kullu hali wa li ummati masjidan wa tahura. Sannan ya ambaci cewa ijma'in malamai ya zo akan tabbatar da yin taimama muƙabalin arwalla da kuma wankan janaba. Sannan kuma ya ambaci mas'ala ta uku, kasancewa wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce al'umma wadda take ɓanci taimama, ta keɓance ta ita kaɗai, ba wata al'umma da aka ba ta dama ta yi taimama don ta yi ibada sai wannan al'umma. Daga nan kuma ya kawo sababin da yasa aka sharɗantar da taimama, hadisi na Aisha, da kuma ababen da a kansu za a iya yin taimama idan sun faru. Na farko akwai rishin ruwa, na biyu akwai mutum yana ga ruwa amma bai da lafiyar yin amfani da ruwan. Sannan na uku ya kawo cewa idan ruwan suna da tsananin sanyi, wurin da ke da kwai sanyi sosai. Sannan kuma ya kawo cewa idan ga ruwan kusa amma mutum na jin tsoron ababen da za su iya halakar da shi, ko wata dabbobi ko waɗansu mutane, ko kuma abin da yake kama da wannan. Sannan kuma a gaba malam ya ka cewa idan mutum zai buƙaci waɗannan ruwan a gaba, to zai iya shi taimama ne a muƙabalin yayi arwalla da waɗannan ruwan, saboda zai buƙace su a sha ko kuma wata dabbarsa ko kuma dai yayi wani abinci da su. Sannan kuma a gaba malam ya kawo muna cewa idan ya zamanto ga lokacin sallah yayi kusa, idan ka ce za ka yi amfani da waɗannan ruwan zai iya sanadiyar ka rasa sallah a cikin lokacinta, to za ka iya kai taimama don ka riski sallah. Za mu ga ta'alikin da babban malami ya yi, Imamu Nasiruddin Albani. Sannan gaba ta shida ya ka ƙasa wadda ake taimama da ita ko wurin da ake taimama da shi. Wannan shine wurin da muka tsaya a satin da ya gabata. Yau za mu tashi gaba ta bakwai, inda malam yake cewa kaifiyatu tayammumu, yadda ake yin taimama. Malam ya ce alal mutayammimi ay yuqaddima niyya, akan wanda zai yin taimama ya gabatar da niyya a wurin yin taimama. Malam ya ce wa hiya fardun fit tayammumi aidan, niyya lalle farilla ce a cikin taimama kuma kenan, kamar da ta kasance farilla a wurin arwalla, a wurin wanka, to a wurin taimama ma sai an gabatar da niyya. Malam ya ce wa qad taqaddama al-kalamu alaiha fil wudu, haqiqan labari da ambatan niyya ya gabata a cikin mas'ala ta arwalla. Kenan ya nuna cewa niyya baka ta nawaitu tayammumi, nayi niyyar taimama, a babu wannan, sai dai kawai ka zo ka nufaci wuri mai kyau ka yi taimama, yadda ya ambata a cikin mas'ala ta arwalla. Wannan shine abu na farko. Malam ya ce summa yusammi Allah ta'ala, daga nan mutum ya ambaci suna Allah, ya ce bismillah. Ta dalilin shi ma arwalla an so mutum ya fara da suna Allah a alal istihbab ba alal wujub ba. Hadisin da ya zo tabbatar da cewa wanda bai yi bismillah ba idan zai yi arwalla, wannan arwallar tashi babu ta, hadisi ne wanda yake da rauni, sai dai an tabbatar da an so ne mutum ya arwalla ya bismillah lokacin fara arwalla, to haka shi ma wurin taimama. Wa yadribu bi yadayhi sa'ida tahira, mutum sai ya buga Hannayensa da wuri mai kyau, wa yamsaha bihima wajahu wa yadayhi ila rusgaihi, ya shafi huskarsa da kuma hannayensa zuwa bakin sukurwa, bakin wannan wajen, sai ya yi haka kawai ya shafa, shikenan ya gama cewa babu wahala. Walam yarid fi zalika asahu wala asarhu min hadisi Amma radiyallahu anhu qala. Mala yake cewa ba wani hadisi wanda ya fi inganci ko kuma ya fi bayyanuwa game da kaifiyar yadda ake yin taimama kamar hadisi Ammar, yake cewa a janabtu, na janaba ta kama ni, falam usibal ma, ban samu ruwa ba, fatama qattu fi sa'idi, sai ni tabirkiɗaɗɗe ne a cikin ƙasa. Kenan sai ya yi muƙabalar cewa ka yi ƙiyasta, tunda in janaba ta kama mutum wanka za shi ya game jikinsa da ruwa, ko wata amimul jasad bil ma'i, ya game jikinsa da ruwa. To sai ya tuna shi ma dai idan taimama za shi irin ta janaba zai game jikinsa na da ƙasa, sai ya tabirkiɗaɗɗe ne da ƙasa. A wata ruwaya ce kamar yadda dabba take yi. Wa sallaitu, sai ni sallah. Fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, da ni dawo sai na ambata manzo Allah ga abin da ya faru da ni kuma ga abun da ni. Fa qala, sai manzo Allah ce inna ma kana yakfika haka da, manzo Allah ya ce ai kai haka kawai ya isa ka. Wa daraba an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi kaffaihi al-arda wa nakhfaha fihima summa masaha bihima wajahu wa kaffaihi. Yace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bugi waje mai kyau, ya bugi ƙasa mai kyau, ya shafi huskarsa gaba ɗaya, sai ya shafi hannayensa zuwa bakin sukurwa. Shikenan. Rawahu Shaykhani, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan shine yadda ake yin tayammuma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi lafazin akhar, a wani lafazi, inna ma kana yakfika an tadriba bi kaffayka fit turabi summa tanfakhu fihima. Manzo Allah ce ya isa ka buga hannuwanka da ƙasa sai ka yi busa a cikin su. Wannan busa shine idan akwai abun da ya allaku da hannuwa da zai iya cutar da kai, shi ake zancen ka bushe. To bayan ka wannan ka bushe wannan abun, daga nan sai ka shafi huskarka da hannayenka. Summa tamsa bihi ma waje haka wa kaffaika ila rusugaika, sai ka shafi huskarka da hannayenka zuwa bakin sukurwa. Rawahu Daraqutni. Fa fi hadha hadisi, mala yake ta a cikin wannan hadisi fa aliktifa'u bi darbati wahida, bugu ɗaya ya isar. Kenan shi ma hadisin da ake cewa at-tayammumu darbatani, darbatan bil wajhi wa darbatan bil yadaini, wannan hadisi na Ibn Umar bai inganta ba. Yana nuna wannan hadisi ya fi sa inganci, wanda manzon Allah ya ambata bugu ɗaya aka yi, sannan Imam Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Kenan bugu guda ake yi. Abu na farko, waliktisaru bihima wajhaka wa kaffaika ila rusul, waliktisaru fil masal yadaini alal kaffaini. Sannan kuma takaituwa daidai inda zaka shafi hannuwanka bakin sukurwarsu. An gane ko? Kenan ba sai ka wannan wajen ba, haka ba sai ka kawo bakin kafaɗa ba, daidai bakin sukurwa zaka tsaya. Cewa sai ka bakin nan, wannan shi ma manzo Allah bai ambata haka ba. Abin da ya tsaya bakin wannan wajen. Duk inda ko zaka ganin cikin littattafan fiqh an ce za a kanan kuma za a riƙe hannu a jawo a komo tana a yi haka, wannan duk wahala ce. Ka takaita da manzo Allah ya sauƙi, ka shafi huska, ka shafi hannayenka, ka je ka yi sallah, babu wani waya. Sannan malaka cewa anna min sunnati liman tayammama bit turabi ayyan fuda yadaihi wa yanfahuhuma minhu. Ga sunna ga wanda zai yin taimama da ƙasa, idan ya allako ƙasa ya buga ƙasa, to sai ya dan bubbushe. Kenan wanda gama ga dutsi ne zai yin taimama, ai zai buga dutsen ne kadai, babu wani busha da zashi, saboda ba wani ƙura a cikinsa. Wala yu'affira bihi wajahu, ba sai ya game huskarsa ba da wannan ƙasa. At-ta'fir shine mutum ya game huskarsa da ƙasa, a ce ga ƙasa nan ana ganin ta ga huskarka, yadda ƙasan mata suna sawa, ya sunan wannan abu, hoda. Hoda ta game huskan mace, ko wannan abun na wannan zamani wanda duk haramun na gomaj, duk a sa shi ga huska. To ba sai ka huska ka ta ɗauki wannan ƙurar ba, a huska dai ka shafa daidai inda ya kamata. Wannan shine yadda ake yin taimama. Akwai wanda bai gane yadda ake ba? A bugi ƙasa, in akwai wani abu da ya taɓi hannuwanka sai ka bushe, in babu kawai ka bugi ƙasa ka shafi huska, ka shafi hannaye bakin nan, shikenan. In kana da zobe ka cire, ko ka ɗan motsa shi ta yadda za ka yi ɗan shafa wannan wajen. Wannan shine kawai taimama. Abu na takwas, ma yubahu bihi tayammum, ababen da aka halittar da yin taimama domin yin su. At-tayammumu badalun min al-wudu'i, mala ce taimama fa makufin arwalla ce, wal ghusl da wanka na janaba, ko kuma wanka na haida ko wanka na biki, inda adamil ma'i, wajen da babu ruwa.
An gane ko? Kenan mafi girman dalili da zai sa a yi taimama shine rashin ruwa da kuma ababen da ya ambata a baya, irin rashin lafiya da sauransu. Fa yubahu bihi ma yubahu bihi ma, da haka duk abin da ake yi da arwalla to ana yin taimama da a yi sa. Duk abin da ka san sai da tsarki ake yin sa, to ana iya taimama a yi wannan abun. Minas salati, kaga za a yin sallah da taimama, wa masil mushafi wa gairihima, da kuma tabe alqur'ani da waninsa, duk za a yi. Wala yushtaratu li sihhatihi dukhul waqti, mala ya ce ba a sharɗanta ba game da taimama shigar lokaci, wai sai lokacin sallah ya shiga sannan za a yin taimama, kamar yadda kake jin a wasu littattafai a ce wattisaluhu bis salati. Wannan ka'ida babu ta, cewa sai an sada ta da sallah. Abu guda ake shine lokaci na sallah zai zo kuma babu ruwa, kawai sai a yi taimama, kawai a zo a yi wannan sallah, babu laihi. Malam ya ce sun.